Ya yanke waɗanda ayan in kun duba ta, itabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab, ta suratul Baqara, akan shugabanni ne azzalumai da wasu suka yi tabin su, suka yi tabin su akan ta ayat ta magana, suratul Baqara aya ta 166. Ku je ku duba ko fassara Malam Bakar Gumi ne za ku gani. Miyagun shugabanni ne da wanda suka bi su suka taimake su akan zalunci. Allah ta'ala ya ce duk alaƙoƙin za ta zo ta yanke ranar alƙiyama. Wallahi za ta yanke, za a zo ta kan shi yake, ta kanka kake, kuma za ku yi ma Allah bayani. Abdullahi Malam ya ce ai ma'anan waɗannan alaƙoƙi su ne almawadda, ƙaunar da ke tsakani, da kai aka yi amfani, kai aka biya ka zazzagi malami, ka ci mai mutunci saboda kai ɗan kwaraka ne, ƙazami, ko ba haka ba, dauɗa, an watsa maka kayan banza da wofi, ka ci mutuncin malami, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Za a zo lokacin da wannan tsiyar da kake ba za a jima ba, wani zai taso ya bige ka. Yayi ne kafin kai an yi wasu da yawansu ma suna lahira. Kuma mu mun dinga tsine maka albarka kenan. Allah ya sa ka yi mummunan ƙarshe. Allah ta'ala ya nuna Juma'a muke bayan la'asar ko? Allah muna roƙonka ka haɗa shi da mummunan ƙarshen da zai zama aya ga 'yan baya. Allah ka nuna mana shi a walaƙance, a ƙaiɗaice. Ya Allah ka sa yi ƙarshen da sai 'yan baya sun tsoron abin da Allah ka mai da shi aya kamar yadda ka mai da Fir'auna ga 'yan baya. Allah mun roƙe ka dan juma'ar da muka yi ma da sujadan da muka yi maka, Allah ka amsa mana. Duk wanda zai taɓa mutuncin malamai da addini, Allah ka walakanta shi fi duniya wal akhirah. Fihi masailu, akwai matsaloli masu muhimmanci da za mu koya a wannan ayoyi da hadisai da muka ji. Malai ce al'ula, ta farko ita ce tafsiru ayatul Baqara. Mun ji ma'anan abin da ayan da ke cikin suratul Baqara ta faɗa, cewa akwai waɗanda a cikin mutane suke son wasu kamar yadda ake son Allah, kuma Allah ya siffanta wannan da ma'anan shirka ko. Athaniyatu, na biyu, tafsiru ayatu Bara'a, tafsirin ayan da ke cikin suratul Tauba, ita ce faɗin Allah ta'ala idan mutane sun kasance sun fi son ‘ya'yansu da matansu har zuwa abin da muka ji. الثالثة sai na uku shine wujubu muhabbatihi sallallahu alaihi wasallam ala nafsi wal ahli wal mali. Wajibi ne duk wani muminin ƙwarai ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala nafsi, fiye da yadda yake son ransa, wal ahli, fiye da yadda yake son iyalansa, wal mali, fiye da yadda yake son dukiyansa. Sai arrabi'atu, na huɗu, anna nafiyal iman, korewan imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ɗayan ku ba zai taɓa imani ba. Kun ga kaman korewa ce ta gaba ɗaya ko? Amma wannan korewan la yadullu ala al-khuruj min al-islam, baya nuna cewa mutum ya kafurta ya zama mushriki. Abin nufi shine imanin mutum bai kai yanda aka so ba. Al-khamisatu, sai na biyar, anna lil imani halawatan, mun fahimci cewa imani yana da ɗanɗano, qad yajiduha al-abdu, wanda bawa na iya jin wannan ɗanɗanon, wa qad la yajiduha, kuma zai iya yiwa ba bai ji shi ba. Dan baki ji zaƙin a zuciyarki ba, inda kin yi riko da sunnan kin tsira. Kun fahimta? Shi ne abin da malam ke nufi. In dai kana ka abin da Allah ke so, shi kenan ka kai. As-sadisatu, sai na shida, a'malul qulubil arba'a. Mun ji wasu ayyuka, ibadu na zuci guda huɗu da Allah ya dora mana, allati la tunalu wilayatallahi illa biha, wanda bawa ba zai taɓa samun jibinta da soyayyan Allah ba sai idan yana da waɗannan ɗabi'u guda huɗu. Wala yajidu ta'amal imani illa biha, kuma bawa ba zai taɓa jin zaƙin imani ba face sai da waɗannan abubuwan guda huɗu. Su ne waɗanne? Wanda suke cikin hadisi Abdullahi dan Abbas. Wanne ne su? Ku koma mu duba. Wanda ya waye ta kiyaye? Wanda ya me? Wanda ya so don Allah. Na biyu, na uku, ya jibinta wa wala fillahi, ya jibinci wani domin Allah ko wa'ada fillahi, kuma ya me? Ya ƙiyayya don Allah. To waɗannan guda hudun ibadu ne na zuci duka. Soyayya da ƙiyayya duk da zuci ake yin su, ba kamar sallah ne da ake da gabbai ba da sauransu da harshe ko. Su wannan duk a zuci ne.
Malai ce as-sabi'atu, na bakwai, fahmu sahabi lil waqi', yanda sahabbai suka fahimci haƙiƙanin rayuwa yanda take gudana. Suka ce anna amatal mu'akhati ala amri duniya, mafi yawan gama ganin soyayyen da mutane suke yi dan al'amarin duniya suke. Wannan fa shekara 1000 da wani abu da faɗan wannan magana, shekara 1000 da ɗoriya sahabbai sun faɗi wannan. To daga yanzu kaga yanzu ne abu ya fi tsanani, abinda kuma zai biyo ba Allah shine mafi sani. To sai athaminatu, na takwas, shine tafsiru, mun ji tafsirin faɗin Allah ta'ala wa taqatta'at bihimul asbab, duk wasu alaƙoƙi suka yanke gabarin su. At-tasi'atu, na tara, anna minal mushrikina, lallai akwai daga cikin mushrikai, man yuhibbullaha, wanda yake son Allah, hubban shadidan, so mai tsanani, amma matsalarsa shine ya haɗa soyayyan da na wani Allah, tunda ya ce wa minan nasi, annas a nan almushrikin ko, man yattakhidhu min dunillahi andada, wanda yake riƙon kishiya ga wani Allah. Sai Allah ya faɗi menene laifin da yasa suka yi shirkan, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su daidai wa daidan yanda ake son Allah. Shi ne muka yi muku misali da wani ya haramta abu, Allah ya halalta, sai ka ɗauki na haramtawan ka na halaltawan Allah. Kuma wannan yana nan har a cikin al'adunmu ba ku sani ba, har a cikin al'adu yana nan da ɗabi'u da ake da su, sai an rinka taka tsantsan. Sai na kusa da ƙarshe, al'ashiratu, na 10, alwa'id, mun ji alƙawarin narkon azaba da Allah ya yi alaman kanat thamaniyatu ahabba ilaihi min dinihi, akan mutumin da abubuwa guda takwas suka fi soyuwa a gare shi fiye da addininsa. Na manta, da na sani na zo da su mun bibi su, amma ta rana ma bi mun dai ji biyu daga ciki, shine mutum ya so kasuwarsa da kaza da kaza fiye da Allah, ko ta suratul Tauba din can. Alhadiyata ashara, sai na 11, anna man ittakhadha niddan, duk wanda ya riki wata kishiya, tusawi mahabbatahu, wannan abin da ka riƙa na kishiya ga Allah din kake daidaita soyayyarsa yayi daidai da mahabbatallahi, irin soyayyan da ake ma Allah, fa huwa shirkul akbar. Mai irin wannan fa yayi babban shirka. Bari muku karatun balo balo ku gane ma'anan babban shirka. In ya mutu ba za a mai sallah ba, ba za a kai shi makabartan musulmi ban an san yana haka. Ya kuka ji abin bambara kwai, wai raƙumi a kabat ko? To haka maganar take. To amma kaga ana yi galibi. Daga cikin wanda za ku gani akwai wanda fa boka ne, an da niddan ɗata boka ne. Wallahi wata ba za ta yi kasuwa ba sai ta buga waya ko sai ta ji, ba za ta aurar da ita ba sai ta yi kai ko alkhairi ta samu sai ta kai mai na addu'a, ta ce ai kafiya kar ya gudu. To yana me yasa shi kika kai mishi bai azurta kanshi ba? Ai ya fi ki son kuɗin in baki sani ba, ya fi ki bukatan su, ya fi ki son su. Ya za a yi inda ya san da gaske ne kanshi zai azurta ba ke ba, ko ɗansa zai azurta ba ke ba. Allah ya tsare mana imanin mu. To sai mu tsaya nan insha Allah. Tariqus Salihin zami na ƙarshe insha Allah. Wannan darasi na nawa ne? Na 30 ko?